أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu ta wannan tasha ta Alhadaf, mun saba kawo muku da muhadarori daban-daban, amma kasantuwar wannan wata mai albarka na Ramadan, to za mu yi program ne ko kuma muhadara ne akan wannan wata ɗin, kasantuwar muhimmancin wannan wata ɗin da kuma irin alkhairan da yake cikin wannan wata ɗin. Za mu ga har Ƙur'ani yana ambatan wannan watan a cikin sai yake ce hudan linnasi, ma'ana shari'a ce ga al'umma. Kuma a cikin Alƙur'ani har ila yau inda Allah yake cewa shi akwai Lailatul Qadr a cikin wannan wata na Ramadan ɗin, inda Allah yake cewa Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ma'ana shi daren Lailatul Qadr ɗin shine fi watanni 1000 wanda ba wannan daren na Lailatul Qadr ba. Sannan za ku ga yadda ake yanta mutane tun daga goman farko har zuwa goman ƙarshe saboda daraja na wannan wata ɗin. Kuma kamar yadda muka sani, al'ummar musulmi gaba ɗaya sun ittifaki cewar shi watan Ramadan duk wanda ya infiradi, ma'ana ya fara ganin wata, ma'ana ko da shi kaɗai ne, to wajibi ne a gare sa ya yi azumi. In ya infiradi ya fara ganin wata, to wajibi ne ya amfani da wannan ganin watan nasa, in ma watan Ramadan ne ko Shawwal. In dai ya fara gani, to wajibi ne ko da al'umma gaba ɗaya ma'ana suna azumi ko kuma ba sa azumi, to shi wajibi ne in ya fara ganin watan Ramadan, wajibi ne kama azumi ko da mutane gaba ɗayansu ba sa azumi. Haka in ya ga watan Shawwal, wajibi ne ya aje azumi ko da al'umma suna azumi. Sannan shi wanda ya ga wannan watan ba bambanci adali ne ko ba adali ba ne, mace ne ko namiji ne, in dai mutum ya gani, to wajibi ne ya ɗauki wannan azumi ɗin, ya yi wannan azumin. To a ina bambancin yake? Idan muka koma ɓangaren malamai na mazahibi, kamar idan muka ɗauki Hanafiya, abun nan Hanafiya da Malikiya da Hanabila, su a ra'ayinsu in dai aka tabbatar da cewar wata ya kama, to wajibi ne ga al'umma gaba ɗaya na wannan yankin su tashi da azumi, babu bambanci, ma'ana suna kusa ne ko suna nesa, wajibi ne. Kuma sannan ba a la'akari da cewar mafudar ranar su koko, kawai in dai an tabbatar watan ya kama, to wajibi ne al'umman dukkanin wannan yankin su tashi da azumi. Amma idan ka da ɓangaren malaman kamar mun Imamiya ko in ce Shi'a da kuma Shafi'iyya, su kuma misali su sun tafi akan idan ya zama misali ganin mutanen wani gari sun ga wata, idan ya zama ma'ana suna kusa da juna, to hukuncin su ɗaya ne. Amma idan ya zama misali ma'ana ba sa kusa da juna, sannan kuma mafudar ranar su ba ɗaya ba ne, to ba wajibi ba ne su tashi da azumi gaba ɗaya ko kuma su ce sun yadda da ganin watan wani yanki. Kowa zai amfani da hukuncin da ya hau kansa, ma'ana hukuncin kowa daban, ma'ana hukuncin wannan bai ba a ɗabbaka ma wannan, kowanne yana da hukunci ne mustaƙil a ƙashin kansa. Don haka hukuncin waɗancan garin ya bambanta da na wannan garin. Amma idan ya zama garin su na kusa, ma'ana suna kusa, to kuma sannan mafudar ranar su guda ɗaya ne, to za su yi amfani da ganin watan kowanne daga cikinsu. Amma idan ya zama misali garin baya kusa, sannan mafudar ranar ba ɗaya ba ne, to ba za su yi amfani da ɗaukan watan wani gari ba. Kowa yana da hukunci ne akan nasa mustaƙil. Wannan shine dai a taƙaice. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi baiti at-tayyibin tahirin.